حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد
صلى الله عليه
وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin bayan tsawon wata guda da muka tafi aikin tafsir bisa umarni na jagoranmu, shugabanmu na wannan ƙungiya mai albarka, a Sheikhu Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya masa taimako, ya masa kariya.
Amin.
Mu'assisinta a Sheikhu Ismailu Idris. Muna addu'a da dukkan waɗanda suka taimaki musulunci nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu.
Amin.
To bayan Allah ya dawo da mu, muka yi alkawarin cewa in Allah ya so, yau za mu fara ci gaba da tafsiri da muke yi a wannan masallaci na Juma'a na ɗaya na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na wannan birni na Gombe a ƙasar mu Najeriya. To gashi Allah ya taimake mu, mun cika wannan alkawari, kuma za mu ci gaba da sunan Allah. Kafin mu shiga littafin tafsirin kai tsaye, akwai ‘yan kalmomi kamar shimfiɗa. Idan ba mu manta ba, idan wani babi ma za mu shiga na fiƙihu, mukan yi shimfiɗa. La'alla shimfiɗa takan taimaka a fahimci babin. To da yake tafsirin Alƙur'ani mai girma littafi ne na Allah subhanahu wata'ala da ya saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko dai kafin hijira ko kuma bayan hijira, Makki da Madani. To wannan littafi an saukar da shi don a karanta, a fahimta, a yi aiki da umarni, a hannu daga hani. Sannan ya ba mu labari na al'ummar da suka gabata, na kirki alheri ya same su, waɗanda ba su yi kirki ba sakamakon aikinsu ya same su, ya zama wa'azi gare mu. Kuma wannan duk ba don yi amfani Allah subhanahu wata'ala ba, in mun yi, in mun ƙi ba don ya cutar da shi ba, a'a, kawai soyayya ce da yake yi ta mu shiga aljanna. Allah ya ba mu iko. To wannan littafi wajen shekara 23 ana saukar da shi, kuma Duk da wannan shekaru da bambanci kafin hijira zuwa bayan hijira, za mu ga bambance-bambancen surorin da ayoyin Makkiya da madaniya. Za ka ga na Makka sun sha bamban da na Madina, ko da baka san farkon ba. In ka ji kalla, to ka ce a Makka ne. In ka ji bayani na wailun li kulli humazatin lumaza, to kyacewa ce wacce Allah subhanahu wata'ala yake yi wa mutane, wanda duk yayi kaza zai shiga wuta, wanda bai bi Allah ba sakamakon sa wuta. Amma in ka ji ana ce ayi sallah, a tsaye da zakka, a je kaza, to a Madina ne. Ana sa muna tare?
Muna tare.
An yi bayanai mumayyizat da malaman ulumul Qur'ani suka yi bambanci tsakanin makkiyi min alqur'ani da madani. Daga jin usulubin ka iya fahimtar cewa wannan a Makka aka faɗa. Ina fata muna ji jama'a, ko na fahimta?
Na'am.
To Qur'anin da Larabci ne, ko ba haka ba jama'a?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi da harshen da ya aiko manzon, harshen manzon sallallahu alaihi wasallam. Kaga tunda yana so ne manzon yayi bayani ga mutane, kaga sai da harshensa kenan. Amma arsalna min rasulin illa bil lisani qaumihi liyubayyana lahum fayudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim. Ba mu aiko manzo ba gaba ɗaya illa bi lisani qaumihi, face da harshen mutanensa. Saboda me? Liyubayyana lahum, dan ya musu bayani. In ba harshen sa ba ne aka sauka, shi ma sai ya nemi bayani. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
To tun da yake shine wanda aka aiko, ko ba shi kadai ake so ya aiki da shi ba, akwai buƙatar waɗanda suke tare da shi lokacin da aka saukar masa ya yi musu bayani, ya yi musu sharhi don su fahimci manufar Allah. Kuma hakan aka yi. Sabon sannan wajen guda 16 sun shahara da fassara ƙur'ani ta hanyar sun karɓa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu al-khulafa'ul arba'a su ne kan gaba, su Ubay ibn Ka'ab, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abdullah Ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn al-As. Waɗannan duk sun shahara da fassara al-Qur'ani. Muna tare? Sosai sosai. To sannan wani wurin ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Mun saukar da shi da Larabci don ku yi hankali. Ashe da da wani harshe ne da an samu matsala da ku.
Ku Laraba.
Ina fata ana ganewa. An zaɓi harshen Larabci don shi ya fi kowane harshe cike da bayani da fasaha da balaga da ijazi da kowane irin abu da harshe yake buƙata. Larabci ya fi kowane harshe a duniya. Saboda haka zaɓa aka yi. A harsunan duniya mafiya yawa da mutum ɗaya da biyu duk ɗaya, da mutum da yawa da mata da maza duk ɗaya. Ko ba haka ba ne? Shi mutum ya ce come, Ko mace ce come, namiji ma, mata biyu, maza biyu, mata da yawa, maza da yawa. Oh. Ka ce akwai fasaha a ciki?
Babu.
Amma mu namu, na ce mu namu ko? Har da ku nake ɗin.
Masu Qur'ani.
Ta'al mutum ɗaya kenan namiji. Ta'alai mace kenan. Ta'ala ya ku biyu ku zo. Ta'alau ila kalimatin, maza kenan da yawa. Fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna
sarahan jamila.
Mata kenan da yawa. Don Allah, in ba na turancin ba ma, ina kaga harshe mai wannan? Mu dai ba mu san shi ba. Ko Hausan ma sai dai a kamanta ta wasu wurare. Ina fata jama'a muna ji. To zaɓa aka yi. Saboda haka jama'ar musulmi, wannan harshe yana da muhimmanci a gun musulmi. Ka iya barin kowane harshe ka yi shekara da shekaru ma ba ka yi ba, ba abin da ya same ka addininka. Amma ban da larabci. Mutum ya isa ya bar larabci yini guda, ina ba zai yi sallah ba kenan. Ya ce Allahu akbar ba zai faɗa ba. To Allahu akbar ɗin za ka faɗe shi ne da yaren garinku idan ka zo sallah, ka ce kai baka iya larabci ba. An ce wanda ya shiga musulunci yanzu bakinsa ya kasa cewa Allahu akbar, ya shiga sallar da niyya kawai. Ba ce Allah mafi girma. A'a. Ya faɗa ya shiga sallar da niyya. Allah ya ɗauke masa wancan ɗin. Muna ji jama'a?
Na'am.
To, gaskiya sahabbai sun koyi littafin koya. Khulafa'ul arba'a, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas, Ubay ibn Ka'ab, Zaid ibn Thabit, Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Zubair, Anas ibn Malik, Abdullahi ibn Umar, Jabir ibn Abdullah, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Aisha radiyallahu anha. Haka za ka ji idan ka zo cikin muhaddithuna wanda suka ruwaito hadisai fiye da 1000, sai ka sa Aisha a ciki. Wal mukthiruna bahruhum wa Anasun. Kaga mukthiruna masu ruwaitan hadisi fiye da 1000, bahruhum na farko tekunsu. Waye tekunsu?
Abu Hurairah.
Abu Huraira. Tekunsu wa Anasun. Saboda haka dukkan sauran maza ne, guda shida, guda biyar maza ne, Aisha ce ta bakwai radiyallahu anha. Haka daga cikin masana Qur'ani Hafsa ma tana ciki, ita ma hafiza ce. Shi yasa ma aka bata ajiyar Qur'ani kwafi ɗaya ɗin nan da aka yi zamanin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Kun ga kwafin da aka yi ya zauna gun khalifa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, da ya bar duniya ya koma gun Umar radiyallahu anhu, da ya bar duniya ‘yarsa ta riƙe Hafsa. Shi yasa ake cewa in za ka ba da ajiyar kuɗi, ka baiwa mai kuɗi mai imani. Mai kuɗi mai amana. Haka ne? Don idan wani laruwa ta same shi ya kashe, zai kawo. To in ka ba da ajiyar Ƙur'ani ga mahaddaci da zai iya rubuto shi idan ya samu matsala ko gobara ko ruwa ko wani abu, ai zai iya rubuto maka sabo. To ka bai wanda bai iya ba mana. In ya bata ya bata kenan. Jama'a, waɗannan bayin Allah su ne suke lamba ta biyu a fassarar Ƙur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara ayoyi da yawa, sannan wasu ayoyin Ƙur'anin sun fassara kansu. Was-sama'i wa tariq wa ma adraka ma tariq, an-najmu as-saqib. Me ɗariqu? An-najmu as-saqib. Shikenan, ka huta. Annabi sallallahu alaihi wasallama Wasu ayoyin ya fassara, wasu bai fassara ba, don a samu ijtihadi, a samu lada. Haka sahabban ma. Ina fata muna tare. To, akwai Imamu Zarkasi. Imamu Zarkasi yana cikin manyan malaman da suka yi rubutu farko-farko akan ulumul Qur'an. Yace inna tafsira, shi tafsiri, huwa al-ilmu alladhi yufhamu min khilalihi al-muradu min kitabillah ta'ala. Tafsiri shine ilimin da ake fahimtar littafin Allah ta hanyarsa. Tafsiri ta hanyarsa ake gane me?
Littafin Allah.
Littafin Allah. Ashe in ba a fassara maka an yi bayani ba, ba za ka iya gane da za ka yi waƙi musu salata wa atu zakata, yaya za ka yi sallar, ya za ka ba da zakar, nawa ne nisabi, kuma an zo nisabin nawa za a bayar, idan dabbobi ne daga nawa za a fara, da raƙuma da shanu da tumaki da awaki daga ina za a fara, in kayan gona ne daga ina za a fara. Ashe sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata bayaninsa a aikace da kuma bayaninsa a baki, sallallahu alaihi wasallam. Muna ji jama'a? Sai ya ce ilimi da za a san littafin Allah da shi, alladhi anzalahu ala nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, littafin da Allah ya saukar da shi ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi tatabayyanu ma'anihi, da tafsiri ne ma'anonin Qur'ani suke bayyana, da tafsiri ne ma'anonin Qur'ani suke bayyana. Wa tustanbatu ahkamuhu, da shine ake binciko ma'anonin Qur'ani. Da me? Da tafsiri. Wa yu'rafu an-nasikh wal mansukh, da sanin tafsiri ne za a san nasikh, za a san mansukh. Idan ba a samu tafsiri an gane nasikh da mansukh ba, za ka zo ka yi aiki da abin da Allah ya ce ba a aiki da shi yanzu. Yanzu maganar shan giya, idan muka kawo ta ƙarshen ba, ai sai ka ce a iya sha, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. In za a yi sallah ne kana sha giya, amma in ba lokacin sallah ba ne fa, to sai ka ɗauko wacce ta soke duka.
Gaskiya ne.
Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum Tuflihun.
tuflihun.
Har zuwa ƙarshe. Kaga ashe ka ɗauko ta ƙarshen nasikhu ce da mansukh. Kaga ashe tafsiri zai sa ka fahimci yanzu me ake so a yi. Wa tustakhraju minhu usul fiqh, kuma akan fitar da ilimin usul fiqh a ciki, domin akwai tashri'ul islami, akwai at-tadarruj. At-tadarruj zaka gane yadda Qur'ani yayi mana bayani akan farko-farkon musulunci, da wanda yayi mana bayani a tsakiya-tsakiyar musulunci, da wanda yayi mana bayani dab da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma bayan rasuwarsa sahabbai suka yi ƙarin bayani. Wa ilmul qira'at, za a san ilmul qira'at, don ilmul qira'at yana bambanta fassara, yana bambanta fassara, amma gaba ɗaya dukkan qira'at da riwayat dukkansu ba sa saba manufar Allah da Qur'ani. Ina fata na ganewa. Da mai Hafsu, da mai Warshu, da Hafsu Duri, da Qalun, da Qumbul, da sauran duk riwayoyin guda bakwai na farko, da ukun da suke bin su, da hudun da suke bin ukun, duk waɗannan an yadda da su. Amma mutawatirai na kan gaba-gaba su ne bakwai ɗin. Allah sa muna tare. Dukkansu abin da ƙur'ani yake nufi sun tabbatar da shi, korewa sun kore. Na'am. To wannan kaɗan daga cikin abin da Imamu Zarkasi Ya faɗa kan ulumul Qur'an. Imamul Suyuti, Imam Suyuti shahararren malami na tafsiri da lugha da fiqhu da hadisi, domin mafi yawan malaman sai sun hada tukuna suke zama malamai. Ka zo ka rubuta tafsiri ne baka san ka'idojin rubutu ba, ko baka san shari'ar ba, ka ce kaza halal ne, kaza haram ne. Imam Suyuti ya ce tafsirul Qur'an huwa ilmun bi asbabi nuzulil Qur'an, ilimin sanin meye dalilin saukar aya kaza. Duk da cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab, ba wai ana lura da kai ce tunda aya ta sauka kan Banu Isra'ila to yanzu akan Banu Isra'ila kawai take. A umumul lafz. Me ya ce? Walladhina yaktubuna ma anzalna minal bayyinati.
Innal ladzina.
Innal ladhina yaktubuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun, har zuwa ƙarshe. Akan Banu Isra'ila ne, amma aikinta har ƙarshen duniya.
Ko lu'ina kake nema?
Eh?
Ko lu'ina allazina kafaru min bani.
A ba wannan din, wannan ma duk ɗaya ne ai.
Na'am.
Duk ɗaya ne. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min, daga farkon har duniya har ƙarshen ta. Wanda duk ya ɓoye an tsine masa. Kuma lu'ina ladhina kafaru innama ladhina, kalmar ladhina ismul mawsul ne, ismul mawsul dalalatuhu umumiyya, duk wanda shikenan, duk wanda ai ba wanda zai fita, allazina kenan. Haka man, haka ma, da allazi da allati da sauransu. Na'am. To ya ce sanin sababin nuzul wal waqa'i' da kuma dalilan aukuwar kaza, wal qisas, sanin kissoshin Qur'ani. Duk Qur'ani yana ba mu labarin yadda Allah ya halicci Annabi Adam, yadda aka yi muhawara, Allah ya haɗa muhawara tsakanin Annabi Adam da mala'iku. Wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allati ya Adam anbihum bi asma'i. Ya dinga faɗa, ya dinga faɗa, wannan kaza ne kaza ake yi da shi, wannan kaza ne kaza ake yi da shi. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa kuntum taktumun. Kaga mun ga wannan duka kisoshi. Iblis yadda ya ɓadda baba Annabi Adam har ya kai ga faqasamahuma inni lakuma lamina nasihin. Annabi Adam ya ki cin itaciyan nan, la taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Ya ki ci, Allah ce kar ka ci, kar ku kusace ta, za ku zama azzalimai in kuka ci. Shedan sai ya zo ya ce ka ci. Ma manakuma rabbukuma an tilkuma shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin.
an tilkuma
Kaji mugu, wai bai hana ku ba ne dan kar ku zama, ya ce kar ku ci, baya so ku zama mala'iku ne ko kuma kar ku dawwama, shi yasa ya hana ku ci. Ku ci kawai za ku dawwama. Sai ya ce mata hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Wai shajaratul khuldi sunanta. Shedan mugu wala. To dan adam kuma da son khuldu wa mulkin la yabla, ga dan adam da baya son tenuwa, tenuwa mugu abu. Ko ba mulkin la yabla, mulkin da ya tsufa, ai tenuwa kenan. To dan adam baya so, saboda haka yana ƙirga kwanakinsa na tenuwa, saura kaza, wayyo Allah, saura kaza, wayyo Allah, saura tar sai a kare. To yanzu ba kai ba ne, da kai ne. To shikenan, fa asa Adamu rabbahu fagawa. Ya manta.
Wa asa.
Eh, a can ya manta ne a sadin. Kuna ji? Mantawa yayi. Walaqad ahina ila Adama min qablu Fa nasiya wa lam najid lahu Azma.
fanasiya. azma.
Ba mu samu ƙarfin zuciya a gunsa ba, ya manta ne. Fa nasiya. Saboda karkace yayi sabo.
Sai ka haɗa waccan da waccan ɗin sannan su tafi.
Na'am.
Kuna ji jama'a? To kaga a nan Qur'ani ya bayyana mana waɗannan. Sannan malam ya ce wal ahdath, fafaruwan abubuwa da abu ya faru sai a kawo aya. Wani lokacin wasu ce yas'alunaka an shahr al-haram qitalin fi, qul qitalun fihi kabir. Yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Yas'alunaka madha yunfiqun qul al-afu. Yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid.
Anil ahilla.
Wa yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Sai a ba da amsa, kai ka ce kaza, cewa ka ce kaza yana ba shi yake faɗan abin ba. Sun tambaye ka kaza, ka ce musu kaza, shi ya kirkira kenan. Wal halal, na'am, ya ce a san wannan. Wal ahdath allati nazala fiha, dalilin da ya sauka aka saukar da aya kaza. Wal ilmu bil mutashabih wal muhkam, ka san min al mutashabih da muhkam. Fihi ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Akwai mutashabihat, akwai muhkamat. Muhkamat hunna ummul kitab, su ne mafi rinjayen Qur'ani. Wal halal wal haram, ka san halal da haram. Wal wa'd wal wa'id, ka san alƙawarin aljanna da kuma kyacewa ta narkon azaba. Na'am, da makamantan waɗannan. Wannan su ne bayanai da muka ɗauko na Imamu Suyuti da Imamu Zarkasi akan abin da ake cewa tafsirin Ƙur'ani. Ina fata Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Saboda haka muna yi ɗin da ikon Allah za mu riƙa kawo wasu abubuwa irin waɗannan, musamman ma idan muka fahimci ‘yan uwana ɗaliban ilimi ɗin da gaske suke yi, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Ba za ka zama kawai sai a ta ɗura maka ba kaman buhu. Ƙazan buhu ne in ka kawo zai daga ka ta zuwa masa ko?
Eh, ta karɓa.
A to ai kar ka zama haka, kai ma ka zama kana bayarwa.
Eh,
Ka je ka yi nazari, ka gano wani abu kai ma, to kaza fa malam, kaza fa kaza kaza, a bari mu tambayi manya, a bari in duba gari kaza, ko ba ka ba? Sai mu ci gaba da ni da ku duka wallahi. Amma a ce komai kai sai karɓa ka iya, ba ka iya bayarwa ba, to kar ka zama marwaci. Yayi muna tare sosai sosai. To mu duba tafsirin wannan bawan Allah. Ina za mu duba ya kwanan wata? Dama yau cikin ikon Allah 13 ga watan Shawwal 1445, daidai da 22 ga watan 4 2024. Masu littafi tafsirinsu na kansu sa iya rubuta date ɗin a gefe, banda na masallaci. Karka yadda ka ɓata mana littafi. Yawwa, saboda me? Kawai ce ni yaushe aka fara ne? In Allah ya ba mu ikon muka yi nisa, sai ka yana manta ranar da aka fara. Kar ka rubuta a na masallaci, ba naka ba ne. Yawwa, an ce kowa ya saya, kuma don ka koma gida da kayanka ka yi nazari ko? Yawwa, kar ka yi a na masallaci. Kun buɗe shafin farko? Alhamdulillahi alladhi hafiza lil ummati al-islamiyyati dinaha.
Naka mu namu aka sun.
Gashi ne.
Oh, to.
Ko ba za mu yi wannan din ba?
Ah, mun gani.
Kun ga gun? Bayanin da wannan bawan Allah ya yi, kowane abu yana da manufa. Allah ya ji kan Shehu Abubakar Muhammadu Gumi. Allah ya ji kan Shehu Usman ibn Fodiyo, Abdullahi Gwandu, Muhammad Bello, Shehu Ismailu Idris da sauran dukkan malaman sunna na duniya. Allah ya kai rahama kaburburan su. Ga abin da malam ya ce.
Alhamdulillahi alladhi hafiza lil ummati al-islamiyyati dinaha. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kiyaye wa al'ummar musulmi addininsu. Wala yughayyiruhu idkhalu mudkhalin. Shigar da shigege baya canja addinin. Wala yubaddiluhu ibtida'u mubtadi'in. Kirkirar mai kirkira, ɗan bid'a, bid'arsa ba ta musanya ƙur'ani. Da an ja aya sai a ce baya wannan bai zo ba a cikin sunna, a cire shi. Haka ne. Wala yadurruhu dajjalun kadhubun. Malam ya ce dujal da yawan ƙarya, wala yadurruhu, ba zai cutar da addinin Allah ba. Wala yablihi tulu zamanin. Malam ya ce tsawon zamani baya wato ya ce me?
Tsofar da shi.
Wala yublihi, baya tsufar da shi. Ya daɗe yanzu ya tsufa, addini ba haka ba ne. Faqala azza min qa'il: inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun. In kace addini, kace Qur'ani, duk abu guda.
Na'am.
Inna nahnu, tabbas mu ne, nazzalna dhikra, muka saukar da wannan wa'azi Qur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma tabbas mu masu kiyayewa ne gare shi. Hafizun ya zo a matsayin ba fi'ili ba. In fi'ili ne, ko dai zama madi ko mudari ko amri. To shi fi'ili yana da zamani a jikinsa ai, ko an yi ko za a yi ko ana yi. Amma idan ya zamo ba aiki ba ne, to ala thubuti wa dawami. Wa inna lahu lahafizuna ala thubuti wa dawami. Ba wai an yi da ko za a yi ko kuma ana yi ba. Hafizun yayi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladhi anzala Allahu alaihi alquran. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda aka saukar masa alqur'ani, liyakuna lil alamin nadhira, dan ya zama mai gargaɗi ga talikai baki ɗaya. Wa atahu jawami'al ilmi, kuma Allah ya bai jawami'al ilmi ko jawami'al kalimi, duk ɗaya. Jawami'al ilmi abu kaɗan zai faɗa, in ka dinga sharhi sai ka cika littafi. Jawami'ul kalim ko jawami'ul ilmi, li yubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan yayi wa mutane bayani ga abin da aka saukar musu, wala allahum yatafakkarun, ko sa yi tunani su yadda da abin da Allah ya saukar musu din. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina taba'u wasi ko sabilahu, waɗanda suke sahabbai da suka bi hanyarsa, fi da'wati ila Allah, cikin kira zuwa ga Allah, ala basiratin, a bisa basira, wa ma hum minal mushrikin, su ba zama mushrikai ba. Allah ji malam.
Amin malam.
Wa man ittaba'ahum, ina ganin yafi zama haka. Wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Wa ba'd, bayan haka, fa yaqulu afqarul ibadi ila rabbih, mafi buƙata a gun ubangijinsa ya ce, ubangijinsa al-ghafur, mai yawan gafara, al-qadi Abubakar Mahmud Gumi shine afqaru ila rabbih.
Haka.
Kafiran ma qara'atu, ya ce da yawa nakan karanta kutuba tafsirin ko kutuba tafsirin Qur'an, littafan tafsirin Qur'anil Karim, ma baina mudawwilin wa mukhtasirin, nakan karanta masu tsawo, mujalladat masu yawa, irin su Tabari, irin su Qurtubi, irin su Ibn Kathir, Su ne daɗaɗɗun littafai masu mujalladat. Yarhamullahu ashabaha.
Allah.
Mala ya ce Allah ya yi wa masu su rahama. Ka ji ko? Rahama ake roƙa magabata, ba zagi ba. Kullum sai dai ka nemo kuskure. Ana neman alheri, kana neman sharri. Ko ba dan wai ka nisan, ana sanin sharri don a nisance shi ne. Waja'ala jannatil firdausi ma'awahum, kuma Allah ya sanya aljanna firdausi ta zama kuma gare su. Lima khadamu bihi al-islam, saboda sun yi wa musulunci hidima, wal muslimin, da musulmai. Jama'ana Allahu ma'ahum fi daris salam.
Wa yajma'ana Allah.
Wa yajma'ana ko? Ina ne kaza kaza. Wa yajma'una Allahu ma'ahum fi daris salami. Allah ya haɗa mu tare da su a gidan tsira, aljanna. Malam ya ce, thumma ra'aitu, sannan na ga, annahu ma'a kafarati tilkal kutubi, duk da yawan littafan tafsiri, nahtajul yawma ila tafsirin wajizin. A yau ranar da ya fara rubutu, muna bukatan tafsiri takaitacce, yubayyinu ma'anil Qur'an, wanda zai yi bayanin ma'anonin Qur'ani, ala wajhin, ta fuskar da yumkinu fahamuha wal amalu biha, da za a yi a fahimci Qur'anin kuma a yi aiki da shi ba tare da tsawaitawa ba. Fa inna kathiran min al-qisas, da yawa daga cikin kissoshi, allati udkhilat fi tafasir al-Qur'an, waɗanda aka shigar da su a cikin tafsirin Qur'ani, azhalatil uqula, sun rudar da hankula. Wasu kissoshin ma ce ai iwaju malam, da aka yi ruwan tufana, kai, aka zo kowa ruwan tufana ya shanye shi banda iwaju, dogo ne. Ruwa ya kawo masa gwiwa, ya wuce gwiwa, ya kai masa kunkumi, sai ya ɗauki matarsa sama saboda tsawon sama. Ruwa yana tafiya, yana tafiya, sai in ya ji yunwa sai ya sa hannunsa ya kamo kifi, sai ya baiwa rana ta gasa masa, sai su ci da shi da matarsa. Iwaji, iwaji kenan. Da ya mutu aka rasa yadda za a binne shi, kudu da arewa ya yi kaɗan, gabar da yamma sun yi kaɗan.
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Yanzu da Allah wannan bai ruɗe da hankali ba, ina magana ma'anan Qur'ani?
Babu.
Allah ya ce inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha tadhkiratan, linaj'alakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhun wa'iya. A ina aka ce an bar wani mutum? Duk kafiri ya nutse, duk kafiri ya nutse, duk mumini yana jirgin ruwa. Haka nasi ya ce. Amma aka ce wai shi wannan kafiri ne amma bai nutse ba. Wala ya ce irin wannan kisoshi da makamantansu suna rudar da hankula. Kuna ji jama'a?
Na'am.
Waja'alatin nasa yaqra'unaha littafakkuhi biha, sai mutane kawai suka ci gaba suna karantawa don yin raha kawai. Tafakkuhi, ayi raha, ayi dariya, tafa. Ina maganan aiki da Qur'ani? La lil amali bima jaa bihi alqur'anu, ba wai ai aiki da abin da Qur'ani ya zo da shi ba, min al-ibar, na abubuwan lura, wal mawa'iz wa shara'i', da wa'azozi da shari'u. Wa rubbama adda zalika, wayuwa wannan ma yakan yi sanadin nasaba ma la yajuzu shar'an aw aqlan ila khirati khalqillahi al-anbiya wal mala'ikati was salihin. Mai yiwa wannan ma yakan ja har ya kai ga a dangantawa annabawa da mala'iku da salihan bayi abin da bai dace ba a shari'a, bai dace a hankali ba, kaga ana danganta musu. Ce annabi Ayyuba da ya kamu da ciwo, aka jefar da shi a juji, ya ciwo ta ko ina malam, bayan da zai yi shiga cikin mutane. A'a, annabawan Allah duk ciwon da zai sa a guje su Allah bai sa musu ba.
Ƙwarai kuwa.
Al'amradul munaffira, Duk ciwon da zai sa siwari mutane ba za su zo kusa da su ba, Allah ya sa musu ciwo irin zazzaɓi, ɗan ciwon kafa irin namu, ko ba haka ba, da ciwon baya irin na wasu. Allah ya ba su lafiya. Irin wannan ƙanana ba zai sa a nisance su ba, Allah ya jarraba su da wannan. Amma a ce wai an jefar da shi a juji, jikinsa duk iya wari, annabin Allah ya ce wannan irin kisoshin sun sa an mannawa annabawa ma da salihan bayi da mala'iku muguwar fasara yayi. Sai ce au ghayyara al-ma'ana al-maqsud, ko kuma ma a canja ma'anar manufar Qur'ani daban, abin da ake faɗa daban. Ma anna al-qisas al-qur'aniyata kullaha ta'alim, duk da cewa duk kisosin Qur'ani koyarwa ne, ba na yi ne kawai dan ce ayi dariya a watse, koyarwa ce, ilimi ne. Wa takriruha li gharadin yaqtadihi al-mahall, kuma maimaita kissoshin Qur'ani da ake yi akwai dalilai da suke sa a maimaita don ya zauna a ƙwaƙwalwa. Sai ka ji an yi kissa annabi kaza a sura kaza, can sai a ji an yi ƙara bayani dalla-dalla, ko bayan an yi bayani dalla-dalla sai ka zo kuma an taƙaita shi a wani wuri, kowanne da manufarsa. Ba wai irin naka ne idnabi da kake a magana, kai ta yin magana amma manufa abu ɗaya kawai a ciki. Na Allah da dalili. Mun gane?
وتطويلها أو تقصيرها.
Wa tadwiluha aw taqsiruha, kuma tsawaita kissa ko gajarta ta, li tawdihil gharad, ana yi ne dan bayyana manufa, alladhi tu'alijuhu sura, manufar da surar take magancewa. Iz kullu suratin, domin kowace sura, wudi'at li mawdi'in ra'isi, an sa ta tana da manya-manyan kanun bayananta. Wa in kana yatadakhaluha, bal yatadakhaluhu mawadi'a ukhar, duk da cewa sura kowace da kanun bayananta, duk da cewa wasu bayanai na daban sukan shigo ciki. In aka ce tana karantar da kaza, to ba kazan kawai zaka samu a ciki ba. An gane ko? Ai mutanasibatu zikri ma'aha ko ma'ahu, wacce ta dace a faɗa a wannan wuri. Wa sa'ubayyinu kulla zalika insha Allah fi mahallihi. Mala ya ce in Allah ya so, irin wannan bayani da na yi zan yi bayanin sa a wurin da ya dace. Muqtasidan ala riwayati Hafsin ibn Sulaiman ibn al-Mughira al-Asadi, zan yi bayani ne a riwayan Hafsu. Kamar da na faɗa, bambancin riwaya ko ƙira'a yakan kawo ma'ana ta ɗan canja, amma ba ta kaucewa manufa. Min qira'ati Asim ibn Abin Najud, a ƙira'a riwaya ta Hafs ɗan Suleiman, amma ƙira'a ta Asim ibn Abin Najud. Na'am.
Lintishariha.
Lintishariha, saboda malam ya ce wannan riwaya ta yaɗu fiye da saura, har yanzu haka ne a duniyar yau, Hafsu ta fi yawa. Wali anna sanadi biha muttasilun bin nabi sallallahu alaihi wasallam bi wasitati shaykhi al-allama. Allah ji kan malam. Yace domin wanda ya koya min Qur'ani, shehin da don akwai a karantar da kai ana faɗa kana faɗa har a sauka, akwai ka je ka yi a gaban mai sanadi ɗin ya tabbatar da karatunka, shi kuma sanin zai ce daga shehuwa ne, shehuwa ne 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 daga sahabiwa ne, sahabiwa ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, shehinsa al'allama Sheikh Sa'di Yasin, wa sanaduhu al-mashhur, sanadinsa ya dangana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata in ka je ƙasashen Larabawa nan da yawa, a nan ma akwai wanda ya yi karatu daga wurin Wanda silsilar har gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai malamin mu, wani mutumin Misra, shi Qur'ani kawai yake karantarwa, amma lil asaf shan taba a gunsa ba. Allah na tsane, idan zai zo aji sai ya kashe.
Subhanallah.
Ga Qur'ani ga taba malam. Dattijo kuma duk da haka bai tuba ba. To yana da sanadi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malaminsa.
Malamin shi, malamansa can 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 can. Wana shi nasa sanadin har ya kai ga manzon Allah.
Na'am.
Ina fata ana gane abin da nake nufi.
Eh, mun gane.
Ashe Abubakar Gumi shi ma haka ne. Yace dalili wannan riwayar ce ya same ta daga shehunsa Yasin har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa dai mun gane abin da ake nufi.
A mun gane.
Yawa, kar wani ya ce, eh, ai Shehu Gumi yayi karatu a gun manzon Allah. A kar wani je faɗa mun haka.
Sai duba shekarun ai.
Yawa. Aha. Wa rubbama ushiru ila riwayatin aw qira'atin lihtiyaj al-mahall lidhalika. Yace mai yiwuwa a wani wuri zan iya nuni da riwaya kaza ko qira'a kaza idan akwai buƙatar haka a wurin. Wa ala mashhuri mazhabi Malikin, kuma mafi yawan fatawata ta shari'a nakan bayar a fahimtar Imamu Malik rahimahullah. Wa rubama ushiru ila mazhabi ghairihi, wani lokacin kuma nakan yi nuni ga mazhabar da ba tasa ba, matan ilimi ne. Wa ala ma la budda minhu min al-ulum al-arabiyya wal qisas, kuma nakan yi bayani ga abin da ba makawa a kansa daga cikin ilimin larabci da kissoshi. Shine kullum idan an zo an ce bi taqiqil hamzataini ko bi ishali thaniyati da sauransu, nakan yi bayani dalili. Ba wai haka kawai aka zo aka bata lokacin wannan aka yi rubutun kuma ake bata lokaci ake bayani ba. Akwai bambanci in ka ce kaza, akwai bambanci in ka ce kaza. Ina fata ana ganewa. Kuma kowane abu da mahallinsa. Yanzu mu a nan mahallin ɗaliban ilimi muke, aji ne, haka ne? Za mu faɗi komai saboda a fahimta. Amma ka je kana yi wa ummiyuna ko kuma ‘yan uwa da suke fara karatu, kaga ba za ka yi ta kawo wannan ba. Jin ga kawai za su yi ta yi. Haka ne ko ba haka ba ne jama'a? Kuma a nan ku kai ittifaqi kuka ce in an zo irinsu a riƙa faɗa, ko ba ku ba ne?
Mu ne.
Aha, to kar wani ya zo ya ce ai ban da shi har da kai. Amin. Wa sammaituhu Radd al-Azhan ila Ma'ani al-Qur'an. Yace na ambaci wannan littafi tafsiri, nace masa Raddul Azhani, mai da kwakwale, jam'u zihnin, zuwa ga ma'anonin Alqur'ani mai girma. Mun ji?
Mun ji.
Wallahi as'alu.
Na'am.
Allah kawai nake roƙa, an yuyassira li jam'ahu wal intifa'a bihi, ya hore min, ya sauƙaƙa min tattara wannan tafsiri da aiki da shi, liwajhihil karim, kuma in yi shi don zatinsa mai girma mai daraja, na in yi don Allah. Wa an yahfizana min zalal, kuma ya Allah ka kare mu daga santsi, kai da ɗauke mu ya kada mu. Wa an yusaddida khutana, kuma muna roƙon Allah ya daidaita takun mu ala siratal mustaqim, akan tafarki madaidaici, siratal ladina an'ama Allahu alaihim, hanyar waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda ya yi fushi a kansu ba, wala dallin, ko ba hanyar waɗanda suke ɓatattu ba, ma'ana Yahudu da Nasara. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kun ji abin da malam ya faɗa. To yanzu kaga mun shiga, in muka shiga tafsiri daga suratul Fatiha, ai mun san manufar malam da rubuta wannan littafi.
A madadin kawai kai su tsallake a kullum. Shi kuma malam da ya san ba za ka karanta ba, ai ba zai yi ba.
Fa'idansa da yawa ma.
Fa'idoji ba kaɗan ba.
Gaskiya.
Kuma kai ma in Allah ya nufe ka da rubuta littafi, ka san da me za ka fara. Ko ba haka ba ne, jama'a? Alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Wa alaikumus salam. Intifa ha'un ne ko ainu? A intifa'a gyara za mu yi. Wal intifa'a da amfanuwa. In ha'un ne gaskiya intifa'a. Ni ma na oh, na kuwa na iri ne me a yana da kurakurai tsakanin da Allah.
Gaskiya ni ma na yanda
Wannan ya fi correct. Kun ga kurakuren wannan din suna da yawa, amma ba laifi a bi shi don a kwaikwayi wannan din a gyara. Kuna ji?
Gaskiya ne.
Kuma nasiha ta dai ga 'yan uwana, don Allah ku sai littafin nan. Wataƙila fa a lokaci akwai lokacin da zai zo in baka zo da littafin ban kore ka. Ah, fi sabilillahi, idan kai ka tafi da shi, wataƙila ka yi ɗan bayanin ka a gefe da pencil, ai za ka ƙaru da shi. Amma kullum kayan aro. A daina fitowa da su ko?
O, wannan din wai?
Eh, na nan din.
Da an siya ne don a
A'a, mu dai za mu ƙarfafa gwiwa.
Kai shawara, kai shiru da shawara.
Za mu ƙarfafa gwiwa don kowa ya saya, yana da kyau. Na'am. Na'am. Alaikum salam. Ban ji ba.
Da ka matso ma. Matso kawai.
A to kai kake wada an
Sai da za ka dan matso. Tun da muryanka irin tawa ce.
To, Allah bai baka mai kyau, mai ai, mai ƙarfin
Sai ya matso, ya matso.
Na'am.
ثم رأيت أن مع كثرة تلك الكتب نحتاج اليوم إلى تفسير بسيط.
Eh, duk da cewa ga littattafan tafsiri da yawa, muna buƙata a yau ta tafsiri takaitacce. Ba a yi shi mujalladi 10 ko fiye da haka ba. Wajiz takaitacce. Na'am. To, a nemo shi.
وتقديرها لغرض يقتضيه المحل.
Wa yaqtadihi mahallu. Da wurin da ya dace, wuri da ya dace a yi bayani, zan yi bayani.
Ghardi.
وتطويلها أو تفصيلها يقتضيه الغرض الذي
Kuma takaitawa ko tsawaitawa akwai dalili, gharad, manufa. In kaga an yi bayanin abu dalla dalla, yanzu ga misali maganan gado da aka dinga bayani dalla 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 dalla, ai akwai manufa. Don aka bar mutane maganar gado sai an yi ijtihadi, sai wasu malamai sun yi zama, wasu za su sha bamban da wasu. Amma da Allah ya gama bayanin gaba ɗaya, ba sai bi ba, amma ai dogon bayani ne. Wato akwai manufa da ta sa ya zama dogo ɗin. Tsakanin ɗan adam da kuɗi, in aka ba su faɗa za su dinga yi.
Khalas, masha Allah.
Alhamdulillah. To. Amin. Eh, Yasin, eh. Amin. Kuma za ku, in kun duba can ƙarshe bayan ya gama, ya yi bayanan inda ya ɗauko bayanansa da kuma shehunan malamansa da suka yi masa taujihi, irin Sheikhul Mufti Saudi Ibn Baz, malaminsa ne shi ma, ya yi masa taujihat da yawa. Ya faɗa a ƙarshen tafsirin. A dudduba. Na'am. Bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل وسلم.